Babban muhimmancin abin da ake a wannan ranar shine don a yi ƙoƙari a sanar da mutane muhimmancin wannan katin ɗan ƙasar a gare su da kuma muhimmancin yinsa, kuma a zan a kira mutane su san abin da ake yi don su kowa da kowa ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya ji wannan katin, sunansa da kuma duk tarihin nashi ya shiga cikin rumbun ƙasa na Najeriya gaba ɗaya. Kamar a wannan shekarar kuma, kamar yadda ka sani, akan yi buki, to an ba da muhimmanci ne zuwa ga fadar sarakuna na Najeriya gaba ɗaya. Dukkan Najeriya, kudu, yamma da arewa da gabas, ba inda ma'aikatanmu da shugabannin ba su je ba suka samu masu martaba. Kamar na kan tuna a Kano an tafi a fadar mai martaba sarkin Kano, kuma an tafi fadar mai martaba Sarkin Rano, haka an tafi Maiduguri, kuma na san an tafi fadar mai martaba sarkin musulmi, da dukkan da sarakunan da ka sani a Najeriya an tafi wasu sarakunonin, an ji an masa bayani muhimmanci don su ne ke kusa da al'umma. Duka dai game da samun nasarorin, idan ka lura zuwa yanzu, nakan iya ce yanzu kuma mu ta ƙoƙari ta samu bayanan mutane kusan mutum miliyan 89, wanda in ka diya da baya zuwa wajen 2017 ne da 15 za a ga mutum miliyan 7 ɗaya kai. Da wannan lokacin zuwa yanzu an samu kusan mutum miliyan 89, dukkan su akwai bayanan su a cikin rumbun ajiyar namu. To abin da za a kai lura shine so da mutane ba su san amfani wannan abun ba, amma da ni lissafa wasu abubuwan za a iya gane abin da amfanin wannan katin yake, ita wannan lambar da ake basuwa.